'Yan bindiga sun kashe mutane bakwai a Soyayya Community a Matazu Local Government Area of Katsina State ranar Alhamis da safe. Mutanen sun zo da mashina ne, suna da yawa, da suka zo ƙauyen suka ringa harbin mutane, suka ringa harbin mutane, yara, mata, kowa yana gudu yana so ya ceci rayuwan shi. Daily Trust ta ruwaito cewa hakan ya faru ne ranar Alhamis da safe, inda wayannan mutanen suka zo. An ce group na Kacalla Muhammad Fulani, wani babban ɗan ta'adda ne a Katsina State wanda ya sanu, wanda kowa yana shakkansa saboda kashe mutane yake yi. Suka ce tun lokacin da aka kashe Major General Abubakar Rabe, bayan an kashe shi aka yi rescuing ɗin matan shi, suka ce sojoji da suna taimakon su, sojoji sun zo ƙauyukansu suna taimakon su saboda suna tare musu wannan 'yan bindigan. 'Yan bindigan sun daina kai musu hare-hare tun lokacin da sojoji suka zo. Amma kwanan nan sojoji sun yi withdrawing, wato sun bar wannan yankin. To shi yasa aka samu persistent attack, aka samu attacking kusan yawanci kowane rana sai sun yi attacking nasu. Suka ce sun kashe mutane bakwai saboda yara suna ta kuka, mata suna ta ihu, suka ji ihu saura suna guduwa, saura sun tsira. Bayan sun gama attacking ɗinsu, sun saci abincinsu, sun saci ragunansu, dabbobinsu, sun gudu da shi. Sun dawo sai suka zo suka samu an kashe mutane guda bakwai. Suka ce suna roƙon gwamnati don Allah don Annabi su taimake su a dawo da wannan sojojin, saboda su ne kaɗai suke iya kare su. Yanzu hankalin suna cikin fargaba, dole za su koma cikin gari. In ba haka ba, cikin gari ne kaɗai ba sa jin ƙaran bindiga, amma in dai za su ci gaba zama da ƙauyen nan, to kowane rana ne sai sun ji ƙaran bindiga. Suka ce kuma noma yanzu ba zai yiwu ba, dole za su koma cikin gari saboda noma ba zai yi ba. Saboda yanzu za ka zaɓi rayuwanka ne ko za ka zaɓi noma? Suka ce dole za su bar noma saboda mutanen sun ci gaba da kai musu, kuma mutanen sun ce za su ci gaba da kai musu hari ba ƙaƙƙautawa. Kuma yawanci yanzu, da dai an ɗan samu sauƙin hare-haren da ake a Katsina State, amma yanzu a Kankiya Local Government, a Musawa, a Matazu Local Government, shi wannan attacking ya yi yawa. Yanzu ana yawan attacking ɗin mutane a wannan wuraren. Mutanen community sun ce suna roƙon cewa it is premature, ya yi wuri na ɗauke sojoji a kai su cikin gari. Daily Trust ta ruwaito, saboda Daily Trust ta je ta hira da mutanen community ɗin, sun ce suna roƙon state government, suna roƙon federal government, don Allah don Annabi a dawo musu da sojoji, a dawo musu da sojoji. Sannan kuma sun ce yawanci yanzu wannan bandit ɗin suna bin su gonaki, duk inda suka gan sun je shuka suna bin su, suna zuwa su yi attacking ɗinsu, saboda yawanci ba su da mai. Gwamnatin Katsina sun hana sai da jarka, mai a jarka sun hana saidawa. To hakan ya kawo ƙarancin mai. To yanzu suna bin su gonaki, duk wanda ya tafi da mashin za a je a attacking ɗin shi, a ƙwace mashin ɗin ko kuma a ɗibe mai ɗin cikin mashin ɗin sai su sa a mashinansu. Abin da yake faruwa. A bisani kuma bandit sun kashe polisawa guda biyu a Birnin Gwari Local Government, inda su anguwan Sa'idu, wayansu 'yan bindiga suka zo anguwan Sa'idu, suka zo suka kwashe mutane guda bakwai, mutane guda bakwai suka tafi da su cikin jeji. Bayan sun tafi da su, sai jami'an tsaro suka samu bayanan sirrin cewa 'yan bindiga sun zo sun ɗibi mutane a unguwan Sa'idu a Birnin Gwari Local Government, inda maza maza da area commander da kuma divisional police officer, DPO, suka tara vigilante da su suka shiga cikin jejin nan. Suna zuwa suka same su, suka yi artabu da su. Wa'yannan kuma wanda aka yi garkuwa da mutane, mutane guda bakwai, an ɗaure ƙafafuwansu, suka gudu, bandit suka gudu, suka gudu, suka yi artabu da su, suka ɗibo wa'yannan victims ɗin wanda aka yi garkuwa da su, suka sa su a mota suna tahowa. To ashe akwai wani bandit ya zo ya yi kwanton ɓauna a hanyar da suke wucewa, yana jiran su zo sai ya kashe su gaba ɗaya. Su ba su sani ba, sun taho kawai sai ya buɗe musu wuta a ciki, sai aka kashe polisawa guda biyu. Amma dai yanzu dai polisawa guda biyun nan sun rasu, sun rasa ransu, amma dai all the victims an yi rescue nasu, an yi rescue nasu. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yanzu mutanen community na Katsina, musamman Kankiya, Musawa, Matazu, suna yawan suna ne taimako, suna neman taimakon state government da federal government a taimake su. Mutanen ƙauyuka ana attacking ɗinsu, bandit suna ta attacking ɗinsu, kuma suna gaya musu cewa babu wanda zai iya kare su, yanzu ba su da wanda za su kare su.
Za su ci gaba kuma da kai musu hare-hare. Suka ce sun fahimci cewa tun lokacin da aka yi rescue ɗin matan Amina Abubakar Rabe, wato matan Major General Abubakar Rabe, tun daga lokacin ne suka ringa kai hari ba ƙaƙƙautawa, suna ta kai musu hari. Suka ce dole suka bar ƙauyukan nan fa da su da yaransu suka koma cikin gari. Yanzu dai babu noma, babu kiwo, ba komai, suna zama cikin gari, suna zama cikin tashin hankali. To shi ne matsalar da muke fama da shi yanzu a arewacin Najeriya. Shi ne matsalar da muke fama da shi a arewacin Najeriya. 'Yan bindiga su ne matsalar mu yanzu. Shi yasa na sha gaya muku cewa wa'innan 'yan bindigan ba a yin sulhu da su saboda ba su da amana. Ko da kun yi sulhu da su na lokaci ƙalilan ne, za su dawo su zo su kai muku hari bazata. Ni in an tambaye ni, the only solution da za a yi wa'innan mutanen shine bayan an yi identifying ɗinsu through Google Map inda suke zama, a je a gama da su, kuma sojoji a sa su, a sa kowane ƙauye, a kowane community da ake yawan kai hari, a sa sojoji aƙalla 500 a gun. Kowane community sojoji 500 su ringa zama har abada. Wannan shine zai kawo ƙarshen 'yan bindiga nan. In ba haka ba, wanda suke receiving end, wanda suke fama da shi ake kai musu harin nan bayan an kashe bandit, su kuma 'yan bandit wanda suke zuwa su yi ramako shine suna zuwa ƙauye ne su kashe mutanen ƙauye bayan an kashe su, saboda ba su da damar da za su shiga cikin gari, saboda cikin gari akwai jami'an tsaro, amma a ƙauye babu jami'an tsaro. So bayan jami'an tsaro sun shiga jeji sun kashe su, sun baro ƙauye sun tafi cikin gari, su kuma sai su zo su yi attacking ɗin mutanen ƙauye su kashe su saboda ramako. So shi yasa wannan za a ci gaba da kashe mutanen ƙauye ne. The only solution shine in ana so a samu ƙarshen wannan abun shine sojoji a ringa sa kowane ƙauye 500 500, kuma su zauna permanent a nan. Hakan zai kawo ƙarshen 'yan bindiga su ringa ci gaba da kai hari a ƙauyuka, suna kashe mutanen ƙauye, suna satan abincinsu da dabbobinsu. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.